Ya shi mafalkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun yi ittifaki akan cewa idan aka gane shi a cikin sifar shi, to shi ne, babu jayayya. Sai dai inda suka samu saɓani kan abin da ya shafi gani Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifar da ta saba ma sifar shi. Domin hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa shaiɗan ba zai yi sifa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cikin kwana. Kamar wadda al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin hadis littafin shi na Sahih al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna shaytana la yatamathalu fi surati." Wato duk wanda ya gane ni cikin kwana, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ne ya gani, domin shaiɗan ba zai yi kamantuwa da surata ba. A riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Fa innahu la yanbaghi lishaydani an yatamathala fi an yatashabbaha bi." Wato ba ya yiwa ga shaiɗan yayi siffantuwa da sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na riwaya ta al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La yatasawwaru bi." Wato shaiɗan bai surantuwa da ni. Lura da waɗannan hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore cewa shaiɗan ba zai iya yin kama da shi ba, malamai suka tafi akan cewa, wasu malamai suka tafi akan cewa duk wanda ya mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam ko cikin sifar shi wadda a sananna ko ba ita ba, shine, domin waɗannan hadisai. Daga cikinsu akwai al-Imam Nawawi cikin manyan malamai na hadisi, da kuma manyan malamai waɗanda suke malamai ne na fassarar mafalki. Su kuma waɗanda suka tafi akan cewa lalle sai an gane shi a cikin sifar shi, akwai Abdullahi da Abbas, ɗaya daga cikin sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma Imamul Fanni, shugaba na malamai na fassarar mafalki, wato Ibn Sirina. Da kuma cikin malamai na hadisi akwai al-Imamul Bukhari da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, sun tafi akan cewa sai an gani Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sifar shi. Akwai ɗaya daga cikin tabi'ai, wato Yazid al-Farisi, wanda yake shi ya kasance yana rubutun takardu na Alkur'ani, shi marubuci ne na Alkur'ani. Ya ce: "Na yi mafalkiya Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin rayu Abdullahi da Abbas. Sai ni je na sami Abdullahi da Abbas, na ce mishi na yi mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi da Abbas ya ce mishi, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mafalki ne cikin kwana, to shi ne ya gani. Abdullahi da Abbas ya ce, za ka iya sifanta mana wannan da ka gani a cikin kwana? Sai shi Yazid al-Farisi yake cewa: "Ra'aitu rajulan bainar rajulain." Ya ce cikin mafalki na ga wani mutum tsaka-tsaki, wanda yake shi ba mai tsawo sosai ba kuma shi ba gajere ba, amma ila tsole a ƙarabu, ma'ana an yi sifanta shi da tsawon. Ya ce na gane shi, wannan sifa ta farko. Ya ce kuma hasanul madhaki, yana da kyawun murmushi, in yayi murmushi zai ba mutum shawa. Ya ce kuma akhalul ainaini, na gane shi da idanu kamar an shafa mishi kwalli amma ba kwallin ba ne, haka na azaliyar yanayin idanun shi yake. Ya ce kuma na ga sifa shi yana da jamilu dawa'iril wajhi, zagayen fuskar shi mai ban shawa ne, yana da kyau sosai. Ya ce qad mala'at lihiyatahu min hazihi ila hazihi. Sai ya nuna ya ce na ga gemanyan shi ta cika da nan, ya diba da kunnen dama har zuwa kunnen hagu. Ya ce hatta kadat tamla a naharahu, ya ce gemin nashi ya kaɗa babu ya ruhe gaban shi gabaki ɗayan shi. Sai Abdullahi da Abbas ya ce mishi: "Law ra'aitahu fil yaqaza mastata'ta an tan'atahu fawqa haza." Ya ce da dai ko kayi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai, da baka wuce siffanta shi fiye da haka, ma'ana duk abin da ka faɗi na sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine. To wannan Abdullahi da Abbas ya ce ma wani wanda bai ga irin wannan sifa ba, ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gani ba. Shi kuma Ibn Sirina ɗalibi ne na Abdullahi dan Abbas. Sa'annan shi Abdullahi dan Abbas ya tafi akan cewa sai an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sifar shi. Shi kuma al-Imam Nawawi ya tafi akan cewa lalle tun da hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gane ni cikin kwana ni ya gani, shaidan ba zai yi wa ya kama da ni ba. To don haka ko da an gane shi saɓanin wannan sifar, yana nuna dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Domin malamai na fassarar mafalki sun ce za ka iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon kusancinka da Allah. Idan kai mutum kake wanda yake yana yawan ibada sosai, za ka gane shi cikin waccan sifa da shi Abdullahi da Abbas ya ba da fatawa a kai. Idan kuma kai ka kasance addini kai na da rauni, za ka gane shi gwargwadon Yadda yanayin ibada ka yake, domin sun ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar matsayin madibi yake, wadda kake haka za ka gane shi idan ka kwanta a cikin baccinka.